Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce a ranar 5 ga watan Mayun nan da muke ciki ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu ƙorafin ɓatan Bello Bukar Adam mai shekaru 45, wanda aka ce ya bar gida tun ranar 4 ga watan Mayu. Sanarwar ta ce a ranar ne kuma dai 'yan sanda suka samu rahoton tsintar gawar tasa wadda aka jefar a ƙauyen Bichi da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda nan take ne rundunar ta tura tawagarta musamman ƙarƙashin jagorancin DPO na ƙaramar hukumar, inda suka ɗauko gawar zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa, wanda nan take ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙaddamar da zuzzurfan bincike tare da kame mutumin mai suna Sadiq Zubairu mai shekaru 35 da ke unguwar Hotoron Arewa da ake zargin sa dumu-dumu wajen aikata wannan laifi. Haka kuma wanda ake zargin ya shaida wa 'yan sanda cewa dalilinsa na aikata hakan shine marigayin ya karɓi kuɗi har naira miliyan 3 daga wajensa da nufin zai sama masa aiki, amma sai daga baya ya fahimci marigayin ba zai samar masa ba, wanda hakan ne ya sa ya haɗa baki da wasu mutane biyu domin kashe shi tare da yin awon gaba da motarsa, a inda suka ɓoye ta a wani gareji da ke unguwar ta Hotoro, wanda bayan ya mutu ne suka sanya shi jikin but ɗin motar tare da jefar da gawar tasa akan titin Eastern Bypass a daidai ƙauyen Bichi, a inda kuma suka ranta a nakare da motar tasa irar Toyota Corolla 2015 haɗe kuma da wayarsa.
Ranar Lahadi na kira shi masa ya zo, batun offer ta samu. Na zo muka gama shi a gaban Muhibba, daga nan muka gangara muka je gidana a Hotoron 'Yan Dodo. Muka je gidana muka shiga muna hira. Dama a waje akwai su wasu mutane guda biyu, Ahmad da abokinsa, su suka shigo bayan minti 10. Sai suka shigo, sai aka zo aka ɗaure shi. To garin kokuwan ne na zo har ya sa hannuna ya gatsa ya saki, sanda ya cire yatsan shi ne je kemis aka cire mu. Bayan mun gama hakan mun da take shi ne, sai muka ɗauke shi a motansa muka sa shi a boot aka kai shi Western Bypass, sai muka je muka ajiye ta a wata gareji.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a lokacin da 'yan sandan ke tuhumar wanda ake zargin, ya amsa cewa ya haɗa baki ne da wasu mutum biyu wajen fito da Bello, wanda ya kasance abokinsa ne. Ya ce Sadiq ya shaida musu cewa da kansa ya ɗaura marigayi Bello, a inda suka rinka dukansa da sanduna da kuma ƙarafa masu kaifi a kansa da sauran sassan jikinsa, wanda daga nan ne dai ya rasa rayuwar tasa.
Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle lalle cikin awa 24 a tabbatar da cewa wato an kama wanda ya yi wannan aika-aika, wanda kuma bayan an kama shi ya tabbatar da cewa shi ne wannan aika-aika tare da taimakon wani abokanansa. Ya ba mu labari dalla-dalla, wanda ya ce ai ya karɓi kuɗinsa ne naira miliyan 3 da sunan zai wato bashi ofa, bai sama masa ofa ɗin ba, sai ga baya son ya biya wannan kuɗin, shi yasa ya yaudare shi ya kai shi gidansa da ke unguwar Hotoro, ya gayyaci abokanansa suka ɗauki wannan taɓaryar da sauran karafuna, wato suka yi ta buga masa aka da sauran jikinsa, wanda ko bayan sun ga ya daina motsi sun kashe shi, suka sa a buɗin motar tasa, sannan kuma suka ɗauke shi suka je suka jefar a can ƙaramar hukumar Kumbotso. Motar ma a gunsa aka kamo ta bayan ya ɗauka, bayan sun kashe shi ɗin ya ɓoye a wani gareji a unguwar Hotoro. Wannan aika aika da aikata a cikin falon gidansa ya ja shi, ya kira shi da sunan cewa ofan nan fa ta samu, ya zo ya karɓa.
To babban fatan mu dai a nan bai wuce Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.